Tana karantawa. Yawanci duk hirar Nihila ce 'yar gidan Anty Bara'atu. Sai jefi-jefi ta ga hirar Samat wanda Nihila ce ke jansa da hirar. Ta daɗe da sanin irin son da Nihila ke yi wa Yaya Samat, duk da har lokacin ba ta da tabbacin ko yana son Nihila shi ɗin. Bayan saƙonni sun gama shigowa ɗaya bayan ɗaya, Fatima ta shiga ba da amsa. Yawanci duk saƙonnin ƙawayenta ne na makaranta. Shiga cikin family group ɗinsu ta yi musu sallama tare da yi musu fatan alkhairi. Tana gama turawa ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba ta ga an amsa mata tare da yi mata oyoyo. Ba kowa ba ne face Yaya Samat. Samun kanta ta yi da yi masa reply ɗin, "Na gode da kulawarka." Samat ya rubuto, "Babu godiya a tsakaninmu ƙanwata. Da fatan kin koma gida lafiya." Kafin Fatima ta yi masa reply har Nihila ta turo saƙo kamar haka. "Don Allah ku koma private ku ci gaba da maganar ku. Duk cikin nan kowannenmu yana jin maganar iyayensa, babu mai ɗauke da fushin uwa da uba." Fatima tana karantawa ta ji wani irin abu ya tsaya mata a ƙirji. Nihila wacce take ƙanwar ƙanwarta ita ce take gaya mata wannan maganar. Hawayen da ta ji yana neman zubo mata ta yi saurin gogewa. Wato duk family group ɗinsu yanzu an san abin da take ciki game da iyayenta. Kashe datar ta yi ta sauka daga online ɗin gaba ɗaya. Daidai lokacin Amira ta shigo hannunta da plate. Murmushi ta yi wa Fatima sannan ta ce, "Yi haƙuri na bar ki ke kaɗai." Ajiye plate ɗin ta yi, dambun shinkafa ne wanda ya ji kayan lambu da gyaɗa har da hanta. Amira ta ce, "Bismillah, ga mutumin ki, kin ci sa'a yau shi muka yi a gida." Fatima ta yi murmushin yaƙe sannan ta ce, "Wallahi ciki na a ƙoshe yake, tafiya ma zan zo na yi." Amira ta canza fuska ta yi kalar kuka ta ce, "Haba Maiti, don Allah ki ci ko yaya ne." Fatima gudun kar Amira ta ji rashin daɗi ya sa ta yi cokali biyu ta sa ruwa ta miƙe. Kallon Amira ta yi ta ce, "To ni dai zan wuce sai wani lokaci. Don ke dama ba zuwa gidan mutane kike ba." Amira ta miƙe tana murmushi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, zan sa oga ya kawo ni in yi nar miki." Nan suka jero suna hira har suka sauko ƙasa. Lokacin sai kishiyar Amira tana zaune tana ba wa yaron ta nono. Nan Fatima ta yi mata sallama ta wuce. A can ɓangaren Samat kuwa, yana ganin abin da Nihila ta turo ransa ya mungun ɓaci. Private ya bi Nihila ya zazzage ta sannan ya shaida mata lalle ta je ta ba wa Fatima haƙuri. Nihila tana son Samat sosai amma ba ta jin za ta iya bin umarninsa na ba wa Fatima haƙuri. Sauka ta gaba ɗaya daga online don kar ma ranta ya ɓaci. Tana mamakin yadda Samat yake son Fatima har yanzu, duk da irin yadda ta nuna masa tsana, amma har yanzu ya kasa yin zuciya da ita. Amma lokaci ya yi da za ta yi yaƙi da zuciyar Samat a kan ta cire soyayyar Fatima a ciki. Fatima tana isa gida ko kallon ɓangaren Hajiya Jamila ba ta kalla ba, ta yi nata ɓangaren. Buɗewa ta yi ta shiga ta zube kan kujera tana lumshe idanuwanta. Ringing ɗin wayar ta ta ji a hankali. Ta lalubo wayar tana dubawa don ganin waye ya kira ta. Yaya Samat ne, don tana da lambarsa wacce shi ya sa mata da kansa wata rana ta je gida. Tamkar kar ta ɗauka, amma sai wata zuciyar ta ce ta ɗaga ta ji mai zai ce mata. Ɗagawa ta yi tare da yin sallama. Amsawa Samad ya yi sannan ya ce, "Me yasa kika sauka daga online?" Shiru Fatima ta yi ta kasa ce masa komai. Samat ya ce, "Maiti, ina son ki yi haƙuri da abin da Nihila ta yi miki. Kin san halinta, ba ta da kunya, amma zan yi maganinta." Fatima cikin sanyin murya ta ce, "Kar ka damu Yaya Samat. Duk abin da ta yi babu laifi, kuma ai ba ƙarya ta yi ba a cikin maganarta. Komai da ta faɗa gaskiya ne." Samad ji ya tausayin Fatima ya kama shi sosai. Me yasa su Abba ba za su gane komai nufi ne na Allah ba? Ya kamata a ce sun daina fushi da ita su janyo ta jikinsu, don yadda ya ganta yau ya san tana cikin damuwa. Shashshekar kukanta ne ya katse sa ya furta, "Subhanallah. Don Allah ki yi shiru, komai zai zo ƙarshe insha Allah." A hankali Fatima ta furta, "Na gode Yaya Samat, sai an jima." Kashe wayar ta yi ma baki ɗaya ta yi jifa da ita, sannan ta rushe da kuka mai cike da dana sanin auren Habib da ta yi. Ta dalilinsa kowa a familin su ya tsane ta, in aka cire Yaya Samad da Yaya Haidar, wanda suke ciki ɗaya da shi, babu masu son ta sai Gireni.
Habib tun da ya fita daga gida kai tsaye majalisar abokansa ya nufa. Yana zuwa suka fara masa kirari da ɗan Hajiya mijin Hajiya. Da yake dukansu sun san gidan su Fatima da irin kuɗin da mahaifinta yake da shi. Wani guntun tsaki Habib ya ja yana faɗin, "Ku dai wallahi ba ku da hali. Wai an gaya muku duk kuɗin mahaifin Fatima na taɓa cin ƙwandala ne? Kun fi kowa sanin ta yadda aka yi aurenmu, amma kullum kuke min iskanci." Wani a cikinsu ya ce, "Abokina, wai kana nufin har yanzu mahaifin Fatima bai daina fushi ba?" Habib ya kuma jan tsaki karo na biyu ya ce, "Har yanzu wallahi mutumin nan yana da taurin kai." Nan suka kafa gulmar mahaifin Fatima. Har wasu na cewa wallahi da su ne da tuni sun sakar masa 'yarsa, in ya so ya jiƙa ta ya sha. Habib dai jin su yake don ba su san yadda yake son Fatima ba ne, da ba su ce haka ba. Duk namijin da ya samu mace irin Fatima ya yi gangancin rabuwa da ita ai sai ya yi nadama. Bayan sallar magariba Habib ya dinga kiran wayar Fatima amma a kashe, gashi yana so ya je gidansu don ya ɗauko ta. Haka ya nufi gidan nasu inda mai gadi gidan ya shaida masa tuntuni ta fita daga gidan, kuma har yanzu bai ga dawowarta gidan ba. Haka Habib ya juyo ba tare da ya yi gigin shiga gidan ba. Ya san ba wanda ke son shi a gidan yanzu, suna ganinsa za su iya faɗa masa magana. Samad tun da suka gama waya da Fatima ya miƙe ya fito daga ɗakinsa. Kai tsaye gidan su Fatima ya shiga wanda duk kusa da kusa suke. Estate guda ne da su, wanda duk family ɗinsu a ciki. Yana shiga ya nufi ɓangaren Gireni don yana son ya fara magana da ita. Lokacin da ya shiga samun ta ita da momin Fatima tana dama mata fura. Bayan sun gaisa ya samu waje ya zauna, yana tsokanar ta. Ita ma dariyar take tana faɗin, "Ka yi ka gama, amma duk wacce za ka aura a bayana take." Momin Fatima murmushi kawai take don ta saba ganin wannan wasan nasu. Bayan ta gama dama fura ta miƙe ta fita daga ɗakin. Samad yana ganin fitar ta ya nisa yana kallon Gireni ya ce, "Ina so mu yi magana da ke Gireni." Tana shan fura ta ijiye ludayin tana kallon sa ta ce, "Ina jin ka, Allah ya sa lafiya." Samatu ya ce, "Lafiya ba ƙalau ba Gireni. Ke ce kika haifi su Daddy, ba su ne suka haife ki ba. Ya kamata ki samu daddyn su Fatima ki yi magana da shi akan yadda ake yi wa Fatima a gidan nan. Gireni, ba ma a gidan kaɗai ba, har cikin family kowa tsangwamar ta yake. Ita kaɗai ce wacce ta taɓa auren bare ko kuma ita kaɗai ta taɓa bijirewa akan zaɓinta?" Shiru Gireni ta tana jin Samad wanda ya ci gaba da magana. "A gaskiya na gaji da ganin hawaye a idanun Fatima. Duk lokacin da za ta zo gidan nan to tabbas idanuwanta ɗauke da hawaye take fita. Gashi yanzu ma a family group har ta kai an fara gaya mata magana. Ina so ki zauna da Daddy ku yi magana. Sannan ki samu momin ita ma ki yi mata faɗa ko za ta samu sassauci." Gireni ta nisa tana kallon Samad sannan ta ce, "Komai da ka faɗa gaskiya ne, sai dai ina so ka sani. Tuntuni nake wa abban naku magana akan hakan amma ya ƙi saurara ta. Ni ce wacce na haife su kuma na fi kowa sanin halinsu. Amma zan sa Hajiya Zainab anjima ta turo min shi nan sashina, sai mu yi magana. Ni ma na gaji da ganin mamana a wannan halin. Duk da laifinta ne, amma yana da kyau tunda har an yi auren su yafe mata. Babu wanda ya san abin da Allah ya ɓoye a auren nasu da shi yaron." Samad shiru ya dan a kullum addu'arsa Allah kar ya ba wa Fatima ciki a gidan Habib. Kullum yana ji a jikinsa kamar Fatima za ta zama matarsa, uwar 'ya'yansa. Jin ya yi shiru ya sa Gireni ta ce, "Kai ma ya kamata a ce ka fito da mata, tunda ka ga yadda Allah ya ikonsa. Na so a ce mamana kai ne wanda ta zaɓa a matsayin miji. Tabbas da ta yi dace sosai da samun nagartaccen miji. Amma Allah ya sa hakan ya zame muku alkhairi kai da ita." Samad ya amsa da amin kafin ya ce, "Har yanzu ba ni da wacce nake kulawa Gireni, sai dai ko zuwa gaba." Murmushi ta yi ta ce, "Nihila ta ce min kun gama magana ka amince mata." Jin ta ambaci Nihila ya ji ransa ya ɓaci don duk cikin familin babu yarinyar da ba sa shiri irinta, duk da yawan shige masa da take yi. Wani lokacin yana ɗan kula ta, amma dole ya taka mata birki tun kamin iyayensa su fuskanta su ce za su haɗa su. Miƙewa ya yi yana cewa, "Gireni, don Allah ki bar maganar wannan mara kunyar yarinyar." Murmushi dai ta shiga tsokanarsa tana cewa, "Ai kuwa ita ce daidai da kai yadda za ka dinga jin tsoronta." Tuni ya fice daga ɗakin don baya so ma ta ci gaba da masa maganar Nihila. Fatima bacci ne ya ɗauke ta, sai bayan magariba ta tashi. Babu laifi damuwarta ta ragu, don haka ta faɗa toilet ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ta shirya cikin wata babbar atamfa, ɗinkin riga da siket. Sosai kayan suka amshi jikinta.
Ta murza ɗaurin ɗankwali ta shiga kicin. Jalof ɗin taliya ta ɗora wacce ta sha kayan lambu da kifin gwangwani. In dai batun girki ne, to tabbas Fatima ta anshi makin domin ta iya sosai. Bayan ta kammala ta juyo ta a kula ta zo ta ajiye. Sallar isha'i aka kira. Ta miƙe ta gabatar da abarta. Tana idarwa Habib yana shigowa. Wani mayen kallo ya bi ta da shi tamkar yau ya fara ganinta. Wani kyau ta yi masa har ya fara tunanin mai yasa yana da wannan kyakkyawar mata mai kyawun sura da kyan diri yake bibiyar Hajiya Jamila. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya in Allah ya yarda. Kada ku manta subscribe Tutar Arewa TV, share and like. Mun gode. Ina ganin comments ɗinku. Muna jin daɗi sosai. Idan bai yi ba a dakata. Idan bai yi ba mu dakata tun kafin mu yi nisa. Idan kuma ya yi mu ci gaba da gashi suya sai ranar sallah ko in ji masu karin magana. To Allah ya sa mu dace.